A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yau Juma'a, 8 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Janairu, shekara ta 2021. Kamar kullum, ni Salama Muhammad Basawa zan gabatar muku da baƙinmu, Malama Fatima Ibrahim, Malama Rukayya Lawal, sai Malama Zainab Tahir, waɗanda za su gabatar mana da yadda ake wankan gawa a aikace a ƙarƙashin Lajnatus Sabil da ke garin Basawa a ƙaramar hukumar Sabon Gari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله ومن بإحسان إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu gabatar da yadda ake wankan gawa a musulunce, yadda shari'a ta koya mana. Na farko, gatan da ake so a yi ma mamaci ko mai jinyan ka da kake yi, tunda akan koyar da jinya kafin Allah ya ɗauki rayuwar bawa. To misali mu ce nan ga mai jinyar mu, mun ajiye tana jinya, mun ga kuma alamomin mutuwa sun bayyana a jikinta. Mun tabbatar da yau wannan baiwar Allah nan muna tunanin a watakila yau za ta iya barin duniya. To akwai gatan da ake so mu 'yan uwa mu kalla, kar ki ji tsoro. Wannan abu da ake so, ana so ne ki koya mata, a ki ma wannan gawan ai mata gata. Shine na mene, in ki riga kin ga alamomin ya zo na mutuwa, ba ihu za ki dinga yi ba, ko ba na shiga uku za ki dinga yin mata ba. A'a, sai ki ta koya mata kalmar shahada, sai ki ce mata la ilaha illallah. In kika Allah ya taimaka ta amsa, sai a yi shiru. Sannu dan Allah a kawar da shi. Ba a so wani hayaniya ya shigo, in duk da wani abubuwan da zai ɗauki hankalin mai jinyar nan duk a kawar da shi. Mutane da suke shigowa sannu sannu ɗin nan duk a kare su, kar a bar su su shigo. In aka ji kuma mai jinyan ya ƙara yin wani magana bayan wannan, sai a ƙara mai kalmar shahada. Domin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƙarken kalmarsa na ƙarke ta zama la ilaha illallah, ana sa ran ya shiga aljanna. To wannan abu shine ake so a koya ma mamaci. To ana nan ana mata kalmar shahada, ana nan ana mata kalmar shahada, Allah ya taimaka ta amsa, Allah ya karɓi, Allah ya yarda da al'amarin, ta karɓa. To alhamdulillahi. Yanzu shirye-shiryen da za a yi, sai a yi mata shirye-shiryen wanka. Wanka wajibi ne a musulunci, ya wajaba a yi ma mamaci wanka, wankan da shari'a ta tsara.
Bismillah.
Malama, kafin ki ci gaba, na ji kin ce yana da kyau a koya ma mutum, a nuna mutum ya faɗi kalmar shahada. Za a riƙa laƙana mai ne ya faɗi, za a riƙa ce mai ne ki ce la ilaha illallah?
Eh, za a iya cewa, saboda koyi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abu Salama zai rasu, manzon Allah ya shigo ɗakinsa, da ya zo ya gani ya ce, Abu Salama, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ko kuma ka ce la ilaha illallah. Wannan sunna ne, an yadda a faɗi sunan. Kamar yanzu na inda muke, mun ajiye mamaciyarmu, sunanta Fadima. Za mu iya cewa Fadima, ki ce la ilaha illallah. Ya halasta. Za a iya gaya mata, a kira sunanta ta faɗa. In kuma ta faɗa, sai a ja baki a yi shiru. In kuma aka yi ta yi magana bayan haka, za a ƙara iya ƙara kiran sunanta, sai a ƙara karanta mata wannan kalmar shahada. Ya halasta. To, yanzu alamomin mutuwa duk sun bayyana. Mun yi mata kalmar shahada, Allah ya karɓi rayuwanta, ta karɓa. To muna ganin ta cika.
Ce rai yana bin idanuwa, yana bin rai, sai idanun mamaci zai yi sama. To a nan gurin sai a sa hannu, sunna ne, sai a rufe mata idanunta. Sunna ne sai a jawo wannan sai a rufe ta fuskanta. Sannan sai a koma a jajja hannayenta haka, jawo hannayenta haka, a mimmiƙar da gaɓoɓinta, mimmiƙar da ƙafafuwanta gaba ɗaya, mai da shi haka. Nan gurin an riga an gama.
Ta rasu.
Ta rasu. Mun riga duk abin da za mu yi mata wancan ya riga ya gabata. To yanzu mene? Sai mu yi gaggawan cire mata kayan da yake jikinta.
Tufafin.
Eh, tufafin da yake jikinta sai a yi gaggawa sai a sumbule mata shi gaba ɗaya. Idan muka sussumbule mata shi gaba ɗaya, muka ƙara gyaggyara ta, to yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu duba, tunda mace ce akwai tsefa kai. Kafin sai mu yi gaggawa tsefa kai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mamacinmu sun rasu, yan uwanmu daga cikinmu suka rasu, gatan da ake so a yi ma mutum gaggawa wajen yin mashi wanka, sannan gaggawa wajen yin masa likafaninsa, sannan kuma gaggawa wajen kai shi cikin kabarinsa. To yanzu ta riga ta cika, mun riga mun yi mata duk abin da sunna ya gabata, ga gawan mu yana abu, sai mu duba sai mu gani. Yanzu za mu shiga a ci wankan gawa. Wankan gawa ana son mutum ya buƙaci, mu buƙaci ruwa. Za mu sa ruwa a baho ko kuma botiki guda uku. Ɗaya ɗaya ruwa ne salmadan wanda ba komi a ciki. Ɗaya kuma za mu yi amfani da magarya. Sannan na ƙarshen magaryan ana sa ko amfani da magarya in akwai ta. In babu magarya, mu ɗauki sabulu, mu ɗauki sabulu mai kyau, wato ko Gift haka, mu yi amfani da shi. Ko sannan kuma sai mu ɗauki kuma kafur, shine na uku. In babu kafur sai mu yi amfani da turare. Waɗannan abubuwan su ake da buƙata a wurin wankan gawa.
To ruwayen, malama, kafin ki ci gaba, za a zo da su ne dukansu ruwan iri ɗaya za a zo da su a wurin wankan ne?
Eh, ruwa duk iri ɗaya za a zo, sai dai mu ne in aka zo wajen wankan sannan za mu riƙa girkitawa. Misali, in an zo da wanka, ruwan wanka na farko wannan mun yi mun gama, za mu iya kawar da wannan, sai mu ɗauko wanda za mu sa mai magarya.
Shine tsarki zallan shi.
sai mu yi Eh, mai tsarki na farko, mai tsarki, mai tsarki, mai tsarkakewa shine na farko. Na biyu kuma sai mu yi amfani da magarya. To a na ukun sai mu yi amfani da mene? Da kafur. Domin faɗi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi ma mamatanku wanka uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 in hakan ya buƙatu. In aka yi wanka guda uku ya buƙatu guda uku na, alhamdulillahi. In kuma ana da buƙatar za a ƙara shi ma, insha Allah muka zo ciki, muka zo game da muka fara shiga cikin yadda ake yi, to za mu ji yadda ake ƙarawa insha Allah. To yanzu wayannan su ne mataimaka na wayanda za su yi. Ɗaya za ta riƙa zuba mana ruwa, ɗaya kuma za ta riƙa jujjuya mana mamaci.
Malama, kamar wasu abubuwa ne suke haifar da ƙaruwan wankan?
Eh, idan muka yi wanka guda uku, mun gama mata wankanta uku, to sai muka ɗaga ta a lokacin da za mu sanya ta a likafaninta, sai muka ga wani ƙazanta ya zuba. To yanzu kin gani dole sai an ƙara, da mun yi uku, to yanzu za a ƙara biyu. Yanzu sai mu yi wankan magarya ko sabulu. Idan muka yi wankan magarya ko sabulu muka gama, sannan kuma sai mu sa kuma kafur ko turare, sai mu ƙara yin, sai ya zama shine biyar. Idan muka ƙara ɗaga ta muka ga wani najasa ya ƙara fita, to shi ma sai mu ƙara yin wankan magarya ko sabulu, sai mu ƙara sa kafur ko turare. Kin ga in aka haɗa ya zama bakwai.
Idan kuma muka ƙara ɗaga ta, muka ƙara ganin wani abu ya fita, shi ma haka za mu yi, haka za mu ƙara yi, haka, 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 har mu zama sau tara.
Kenan ya zama fitan wani abu shine
fitan wani abu yake sa, yake ƙara kawo buƙatuwan ƙara wankan. In kuma tun farko dama haka muka riga muka ɗauka za mu yi wanka biyar ne, ba laifi za mu ƙara mu yi mata na farko, mu ƙara wanke ta, mu ƙara wanke har mu kai mata abin nan. Amma inda buƙatuwan an yi guda uku, sunna ya yarda mana haka, ana yin haka. To mun yi wanka, mun gama, mamaciyar mu dai ga ta ta wuce. Allah ya ba mu sa'a ko? Wayannan su ne mataimaka. Malama, za ki iya komawa daga can ko? Sai mu tsefe mata kai. Nan sai mu buɗe nan. A can masu saurare da Allah ko masu kallon mu, ku yi haƙuri. Ana so idan aka mamacin ya rasu, na ce a irin abubuwan da ake da buƙata, misali, za mu iya samun wani ƙyalle. Wannan ƙyallen da za mu samu nan, saboda ta yiwu mamacin ta rasu ne ko cikin dare, ko kuma da daddaren ba za a iya kai ta ba, ko kuma ba za mu iya yin mata wankan ba a wannan lokacin. A nan, in muka haka kafin, za mu iya sa haka, sai a rufe mata. Sai a yi haka, a rufe mata nan, saboda baki da hanci da kunnuwa wani zubin su suke fitar da, wani zubin wani gawa nan da nan da ya cika, an zuwa ɗan kaɗan lokaci sai a ga cikin shi ya fara kumbura, ko kuma sai a ga jikin ya fara kumbura. To wani bi aka sa ƙyalle haka aka ɗaure ma mutum fuskar shi haka nan, to yakan rage saurin kumburan mutum. To, misali mun, to tunda yanzu ne ta riga ta rasu, yanzu mu ɗauka kawai yanzu ne za mu yi har a ce za a tafi har ga ginin kabari. To yanzu sai mu ɗauki kan. Wannan kitso ana so a warware kan mamaciya. To, yanzu mun gama tsefe kanmu, sai a sa kuma a tace mata.
To malama, kafin ki ci gaba, da a ce mai rasuwan gawan ba ta da isasshen gashi haka irin kan kamar irin kwaikwaido ɗin nan, to ya za a yi?
Eh to, tunda ba zai tukku ba, shi ma ɗin dai haka za a tace. In akwai dabaran da ma ake ganin cewa za a yi a ƙulle mata shi ya zama guda uku, a ƙulle mata ya zama. Domin lokacin da yarinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, su Latiya suka shiga za su yi mata wanka. Manzon Allah ya umarce su ya ce su kwance mata kan. Idan sun kwance, su ƙulle shi uku, sannan sai su wurga shi baya. An gane? To, yanzu mun gama tsefe ma mamaciyar mu kai. Yanzu za mu shiga cikin wanka. A nan ana so mai wanka ya yi amfani da safan hannu misali. Sai daga nan haka sai a dinga matsa mata cikinta, a dinga matsa mata cikinta, ana matsawa, ana matsawa. Dalilin matsawa, ta yiwu akwai wani abu da ya fita na ƙazanta. Ana matsawa, ana matso shi, ana matso shi, ana matso shi haka, haka. Amma da abun nan dama sai a ɗaga ta, gutsura malama. Sai mu ɗaga mamaciyar haka, sai a yi haka, an tanƙwara ta haka, tanƙwara ta haka. Ana matsawa, ana matsawa, tunanin in akwai wani abin da ya maƙale wajen fisgar rai, to ana sa ran insha Allahu ya fita.
Shi ne amfanin ɗagawa.
Shi ne ɗagawa haka za a ɗan tankwarar da mutum, sannan ana tunanin an matsa mata, an matse mata, ya fita, ya fita. Yanzu alhamdulillahi sai mu shiga sai a yi mata tsarki.
A nan yana da buƙatuwan idan yanayin girman mutum ko kuma jujjuyawa ya halasta nan za a sa mai zani haka daga nan cibiyanta haka zuwa nan, iyakan sama haka nan ma aka bar shi a buɗe babu komai. In kuma an bar shi a haka nan ɗin ma riƙa iya amfani da mene, sai mu dinga zuba ruwan ta saman mayafin nata. An gane?
Kenan idan na so zan wanke gawa zan iya sa mayafi daga iyakan cibiyar shi zuwa fuskan shi yana buɗe.
Eh, zuwa Eh, fuskanta tana buɗe amma an rufe mata tsiraicinta haka nan. Amma jikinta haka za a iya, samanta haka can za a iya buɗewa.
To shi wankan gawa, malama, yana da bambanci ne mace za a wanke ko namiji?
Babu wani bambanci tsakanin namiji da na mace. Illa ya wuce mu mata tun da muna da gashi za a ƙara sai an wanke, an kwance gashi, an kwance kitso, an wanke. Namiji ko ba ruwan shi, amma duk abin da ake ma ɗa namiji wajen wanka haka za a yi ma 'ya mace. Yanzu mun gama, yanzu ina ruwan? Ga ruwa yanzu zuba a sama. Insha Allah muna ganin cewa duk abin da yake ciki na ƙazanta, bismillahi, muna ganin cewa ya fita. Yanzu muna ma gawa tsarki. An yi tsarki, ana tunanin cewa an gama. To ni ma zan iya cire satunan haka sai in ajiye. Wannan ruwan farko kenan da muka yi ma mamaciyarmu tsarki. To yanzu sai mu zo mu wanke kai. Sa wanke kai. Saboda ana so idan Allah ya ɗauki gawan ran mamaci, a ɗan sa shi a wuri mai tudu. Masu kallo za ku ga mun ɗora ta akan wani gado haka. Ana da buƙatan haka domin hakan zai fi mana, haka ya fi daɗi. Sunna ne ma da bawa ya rasu a ɗaga shi a doron ƙasan, sami ko karan gado ko bono ko gadon katako wanda za a ɗaga a wanke mamaci. Yanzu mun wanke kai.
Shi kai ɗin da ruwa kawai aka wanke shi?
Eh, kai da ruwa da sabulu. Za mu iya sa sabulu, za mu iya sa abin wanke kai na shampo in akwai shi, ko kuma mu sa kilin, yanayin dattin kan mutum. Domin idan in kai da dattin sosai aka sa sabulu to zai iya komawa ƙasa ya danƙare. Amma wani zubin aka ɗan samu omo aka wanke, insha Allahu inda dattin ba zai tsaya akan fatan gashin ba. Za mu wanke hannu sau uku kamar yadda ake yin alola. In za ki fara wankan, inda za ki fara mata alola, za ki ce ke ma bismillahi. Wajen fara yin mata alolan, in aka zuba ruwan na farko sai ka ce bismillahi, sai ka wanke, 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 tsatsefe hannayen, tsatsefe hannayen. An wanke su uku, to shikenan sai a saki hannu. Baki, tunda yanzu mamaci ne, ba yanda za a yi a ce an zuba mai ruwa ta kurkura ta zubar, ba zai yiwu ba. Sai a sa. Samu ɗan tsumma mai kyau ko auduga, sai a sa, sai a wanke. Sai a sake tabbatar da abin duk da ya ɗan maƙalƙale daga cikin bakin, an ɗan shashsharo shi, an wanke.
Wanda ake tunanin ya maƙale ciki, duk an sharo shi.
Duk wannan za a yi shi ne bayan an gama wanke hannu?
Eh, kamar yadda dai muke yin alolanmu. In kika ka wanke hannayenka ka gama, ai kin ga sai kuskuren baki ko? Ka kurkura baki, sai mene? Sai a shaƙa mata ruwa. Kin gani? Shi ma a yi shi sau uku inda. Sai a wanke mata fuska.
Je bayan garin kuma can ya ɗan.
Eh, mun yi wanke hannu na farko, hannun dama an wanke shi sau uku. Sai mu ajiye, sai mu dawo ɗauko na shi ma mun wanke shi. Mun wanke sau uku. Sai mu zo fuska da shafar kai. Sai mu dawo ƙafa, sai mun wanke shi ma, ana so a wanke shi, wanke tabbatar da cewa ƙafan ya tsarkaka, an tsatsefe yatsun gaba ɗaya. Mun gama da ƙafa, mun yi ma mamaci alola. An riga an gama mata, yanzu sai mu shiga wanka. Ki riƙa ɗan jujjuyawa haka. Zubo man ruwan. Wannan sai a yi haka, sai a wanke kai gaba ɗaya haka, an ɗago ta. Yanzu a'a, a ɗaga haka, a wanwanke ta haka. A wanwanke, a wanwanke ta haka.
Yanzu wannan shi ne
Shi ne tsagin dama. Sai a zo tsagin dama haka, sai a zuba, zuba ne, ana wankewa. Yanzu mun gama wankin, yanzu mun gama wankin hannun hagun damanta, kuma tsagin damanta gaba ɗaya, sannan kuma tsagin hagunta gaba ɗaya. Yanzu mun yi wankan farko kenan.
Wannan shi ne.
Yanzu wannan shi ne wankan farko. Yana da buƙatuwa sai mu yi wanka na biyu. To yanzu wanka na biyu shine za mu yi amfani da magarya.
Shi ne mai magarya.
Shine mai magarya na biyu. Idan babu magarya, ba a samu magarya ba dakakke kamar inda wannan yake. Garin magarya ne dakakkiya, aka daka ta, aka tankaɗe ta, ta yi kaman kuka gashi. To wannan shine za a sa a cikin ruwan gaba ɗaya, sai a juya, a juya, a juya, a juya, sai a yi ma mutum, sai a yi wanka na biyu. Yanzu wannan za mu ƙara ɗauka, shine botikinmu na biyu kenan. Mun yi amfani da botiki na farko. Sai mu sake. Sai mu juya. Domin ita magarya ita ma kumfa take yi. Aka kaɗa ta, aka kaɗa ta, tana kumfa.
Kamar sabulu.
Kamar sabulu. Dama ita shi yasa aka ce a yi amfani da sabulu idan ba a sami magaryan ba. Domin magarya tana aikin sabulu ne ita ma. Sai mu kaɗa ta, mu kaɗa ta, mu kaɗa ta, za mu ga tana kumfa. An juya ta, an juya ta, sai mu ga tana kumfa. Domin ita ga shi wannan magarya ɗin takan tsantsama jikin mamaci. Ma'ana mutum in aka yi mashi wanka da magarya, insha Allahu yakan daɗe bai fara yin wani abu ba. Shi yasa aka sunnata mana mu yi amfani da magarya. Idan babu magaryan, an nemi magarya ba a samu ba, to ya halasta sai a yi amfani da sabulu. Sa soso da sabulu a wanke mamaci. To shi ma na magaryan za a iya sa soso A wanke abin, tunda shi dama aikin sabulu yake yi, shi ma Yana kumfa.
Yana kumfa.
To malama,